الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله الذي بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آل بيته وصحبه وعلى من نهج طريقته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah wanda gashi da ikonsa ya sake tara mu a cikin wannan maktaba mai albarka, Maktabatu Haji Yusuf Mai Yaƙi, domin ɗora darasi a cikin wannan littafi mai albarka, Kitabu Shifa bi Ta'rifi Huquqil Mustafa. Kamar yadda aka saba a cikin kowane dare na Asabar, rana ta Juma'a, yau gashi da iko Allah za mu ɗora kamar yadda aka saba, wanda yau mun yi 22 ga wata na takwas na Musulunci, hijira ta manzan rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya yi daidai da 21 ga wata na biyu, miladiya Isa ɗan Maryam 2025. Da fata Allah subhanahu wa ta'ala muna jagoranci. Na'am, yau shine darasi na huɗu. Darasi na huɗu, kuma haro muna cikin alfasalul awwal fima ja'a min zalika bi maji'il madahi was-sana'i wa ta'idadul muhasini, wanda Allah subhanahu wa ta'ala yayi ga manzansa annabi rahma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To mun tsaya daidai gaba bayan mala ya karantar da mu hadisi na mala'ika Jibril, kamar yadda ya gabata, yadda annabi yake tambayarsa da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi cewa wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Manzon rahama yana tambayar mala'ika Jibril, shin ka samu wani abu daga wannan rahama? Mala'ika Jibril karantar da shi eh, har ya karanto ayoyin da Allah subhanahu wa ta'ala ke karanta da zai quwwatin inda dhil arshi makin muta'in thumma amin. To mun karanta inda mala ya ce wa ruwiya an Ja'far bin Muhammad Sadiqi fi qawlihi ta'ala fa salamun laka min ashabil yamin, sai lokaci yayi, haka ne ko? Na'am, sai muka ce za mu tashi kan dai wannan gaba. Shine mala ya ce wa ruwiya an Ja'far bin Muhammad Sadiqi, an ruwaito daga Ja'far dan Muhammad As-Sadiqi fi qawlihi ta'ala, a cikin zancen Allah maɗaukaki da ya faɗi cewa fa salamun laka min ashabil yamin. Kar ku manta har mu a cikin gaba mai karantar da yaban Allah da ya zo dangane da manzon rahama, yanda Allah da kanshi ya yabi annabi, ayoyi daban-daban, ko ba haka ba? To shine daga cikin ayoyin masu karantar da kai yaban da Allah ya ma annabi, matsaya annabi a wurin Allah, shine sai malai zo da wannan aya, tana cikin ayoyi masu karantar da matsayin manzon rahama. Da Allah ya ce fa salamun laka, aminci Allah ya tabbata gare ka, min ashabil yamin, cikin ma'abuta dama, mana kai ma kasance ‘yan dama ga Ubangiji. To ya ce wannan a abin suke nuhi fa salamun laka min ashabil yamin. Mala ya ce ai bika, ta saboda kai ne ko ta sanadiyar ka ne, shine kalmar bika, ai ta sanadiyar ka ne kai manzon rahama, innama waqa'at salamatuhum, aminci da ya tabbata gare su, su al'ummaka har sun kasance cikin abin na ashabil yamin, ai wannan bika ta sanadiyar ka ne, innama waqa'at salamatuhum, aminci da sabka akan su ya samu akan su ta sanadiyar ka ne, min ajali karamati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, Mala ya ce ta sanadiyar karama manzon rahama sallallahu alaihi wasallam sai al'umma sun kasance a cikin aminci har sun kasance cikin ashabil yamin. Mala ya ce wa qala ta'ala, har wa Allah madauki yana faɗa da Allah ya ce Allahu nuru samawati wal ardi. Wannan aya take cikin suratul Nur, aya ta 35. Mala ya ce al-aya, ita wannan aya, qala Ka'abul Ahbar, Ka'abul Ahbar ya faɗa, wa Ibn Jubair da kuma Ibn Jubair sun ce al-muradu bin nuri thani huna, abin nuhi da Allah ya bayani haske na biyu da Allah ya ce Allahu nuru samawati wal ardi, sai ce matsalu nurihi, haske na biyu da ya zo a cikin wannan aya shine al-muradu bin nuri thani huna, abin nuhi da haske na biyu wannan wuri shine ana nuhin Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Qauluhu ta'ala, magana Allah da ya ce mathalu nurihi, misalin hasken Allah. To shine maluma sun ce, ko in ce Ka'abul Ahbar sai ya ce ai nuru Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ana nuhin haske na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa qala Sahal ibn Abdullah, Sahal dan Abdullah shi ma ya faɗa, ya ce al ma'ana, ma'ana abin da aya take nuhi, Allahu hadi ahli samawati wal ardi, Allah shine wanda yake shiryar da halittun da ke cikin sama, haka halittun da ke cikin ƙasa. Thumma qala, sai Allah ya ce mathalu nuri Muhammadin, misalin hasken Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idh kana, lokacin da ya kasance, mustauda'an, lokacin da ya kasance ajiya, bil aslabi, a cikin tsatsotsa, ma'ana tun gabanin Annabi ya bayyana, tun yana cikin tsatsatsa na iyaye. To wannan lokaci hasken shi ya kasance kamishkatin, ai kama alkuta ne, alkut fil ha'idi. Alkut shi ba finetir ba ne, wani abu ne wanda ake yi ga gina, wanda ake aje hitila da yanzu ba a yi iri ne, shi ba hinetir ba ne, ko a yi shi da gimshiki, alkut wanda ake ana aje hitila. Eh, to shine sun ce misalin hasken manzon rahama kamishkatin, kamar wannan alkut ne. Yace ai sifatuha, siffata ita wannan alkut da an ya fitila, kaza wa kaza, kama a ce kaza wa kaza, siffata kama a ce kaza ne, kama a ce kaza ne. Wa arada bil misbahi, Allah yana nuhin da ya ce hitila, da ya kawo kalmar misbahu a cikin aya, ana nuhi qalbuhu, ma'ana zuciyar manzon rahama. Wazujaja, da Allah ya bayanin azzujaja cikin aya, bitir shine zujaja, sai ma ya ce sadrahu shine ƙirjin Annabi. Mun gane, kamar ba Allah ya bayanin da ya ce mathalu nurihi kamishkatin fiha misbah, al-misbahu fi zujaja. To kaga an ce mathalu nurihi, misalin haskensa, kamishkatin, kamar wannan alkutu ne, an ce fiha misbahun, cikin shi akwai fitila. Wannan alkutu sai an sai fitila ciki, kuma misbahu an ce fi zujaja, tana cikin bitir, an saye bitir domin haske ya ƙara haska kowa. To shine ma ya ce ana nuhin almisbahu da ake nuhi a cikin aya, ana nuhin zuciya Annabi. Kuma da an kawo akwai abin nan azzujaja, ana nuhin ƙirshen Annabi kenan, shine tamkar bitir mai ƙara ma wannan a hitila haske, saboda an ka sanya bitir kamar yanzu gashi abin nan hitila gata, hitilan nan da ake filmaji da ita, ai kaga hitila ce, har an ka sanya mai ciki, an ka sanya bitir sama. Wannan bitir ai me yake ƙara mata? Yana ƙara mata haske ne, ko ba haka ba? To shine kamar misalin hitila, idan an kasa cikin wannan alkut kuma sai an kasa bitir, kaga wannan bitir domin ya ƙara mata haske ne. To shine mala ya ce mai hitilar da Allah ya misali kamar zuciyar ta Annabi, shi ko wannan bitir kamar shine ƙirjin Annabi wanda abin nan zuciya take ciki kenan, ƙirjin ya ƙara ma zuciya haske. Abin da ba da yake so ya karanta da muke nan. Mala ya ce ai Ka annahu kaukabun, da Allah ya ce ka annahu kaukabun, ai ka annahu kaukabun durriyun, ya kasance wannan fitila da a cikin wannan alkut kuma an ka sanya bitir, sai Allah ya siffanta ka annahu kaukabun, kamar tauraruwa ce. Sai ya kasance wannan fitila tana ba da haske, hasken da Allah ya misalta shi yadda ka san tauraruwa. Wata irin tauraruwa? Durriyu, wadda take mai haske, kamar tauraruwa ce mai haske. Lima fihi, na abin da ke cikin sa, minal imani, na abin da ke cikin zuciyar annabi na imani, sai an ka misalta shi yanda ka san tauraruwa ce mai haske. Shi ne malai ce lima fihi minal imani, saboda abin da ke cikin zuciyar annabi na imani, wal hikmati, kuma da zuciyar tana cike da hikimomi, sai aka misalta ta tauraruwa. Da Allah ya ce yuqadu, wanda ana kunnowa haske ne, ana haskaka wannan fitila ne daga hasken da yake min shajaratin, daga wata itaciya, mubarakatin, mai albarka. To daga ina ne ake kunnowa wannan haske? Menene Allah ya misalta da itaciya? Tun daga ce an misalta, ashe fitilar da ake nuhi ita ce zuciyar annabi, ko bitirkin da tare da fitila wanda haske ya karu shine ƙirjin annabi. To wanda an kunno kuma hasken nan ne daga itaciya mai albarka. To wace itaciya ce mai albarka? Menene Allah ya misalta da itaciya mai albarka? Shine malam ke zai karantar da mu. Shine malam ya ce yuqad, wanda aka kunno, min shajaratin mubarakatin, daga itaciya mai albarka. Sai malam ya ce ai min nuri Ibrahim alayhi salatu wassalam, wanda an kunno wannan haske ne daga hasken Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam. Kenan an kunno hasken manzon rahama ne daga itaciya mai albarka. Itaciyar nan mai albarka shine sai aka misalta itaciyar nan shine Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam. Mala ya ce wa abin nan wa duriba al-mathalu, sai aka buga misali bi shajaratil mubaraka, da itaciya mai albarka. Kenan wani itaciya ita ce Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam, kamar yadda Ka'abul Ahbar ya yi bayani da kuma Sahl bin Abdullahi, wallahu ta'ala alam. Mala ya ce wa qauluhu ta'ala, kuma har yau abin nan ma'anan magana Allah maɗaukaki da ya ce ya kado zaituha yudhi'u, hasken wannan itaciya yayi kusa ya haskaka tun gabanin ma a kunna shi, saboda itaciya ce tana cike da mai har tana kyalkyali. Tun gabana a kunna wannan itaciya ta so ita da kanta ta kunna kanta saboda hasken da ke tare da ita. To shine ma da ya ce abin da take nufi ya kado zaituha yudhi'u, hasken wannan itaciya ya kusa ya haskaka. Yace ai takadun nubuwatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ai ana nuhin manzancin manzon rahama sallallahu alaihi wasallam yayi kusa, tabinu, tabayyana linnasi, ga mutane, qabla kalami, tun gabanin shi magana. Tun gabanin shi magana ya ce Allah ya turo shi, manzancin shi ya so ya bayyana tun gabanin ya faɗi cewa shi manzo ne na Allah. Yalla mun fahimta. Shi yasa tarihi ya ba da itace ma suke sallama ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam tun gabanin Allah ya bashi manzanci, eh ya biyo hatta duwar wasu suke sallama gare shi sallallahu alaihi wasallam. Kaga tun gabanin ya ce shi manzo ne, manzancin shi ya so shi mi ya bayyana tun gabanin ya faɗi shi annabi. To shine malai ya ce ai takadu nubuwatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam tabinu linnasi, ai manzancin manzon rahama ya yi kusa qabla kalami, tun gabanin shi magana.
yana ga mutane
Ka haza zait, kamar wannan itaciya ta zaiti da Allah ya ce karan kanta ta so ta bayyana haskenta tun gaba. Mala ya ce wa qarqila, kuma an riga an faɗa fil aya, a cikin wannan aya dai, ghaira haza, fassarar da ba wannan ba. Mun gane ma'ana? Akwai wani tafsiri da aka yi wannan aya wanda ba wannan fassara ba, fassara daban-daban. Mala ya ce wallahu alam, Allah shine masani. Mala ya ce mu sani wa qad sammahu ta'ala, kenan wannan Mala ya ce wa qad sammahu Allah ta'ala fil Qur'ani, haƙiƙa Allah ya ambaci manzon rahama sallallahu alaihi wasallam a cikin Alqur'ani. Ina so yi muna bayanin cewa wai kamar wannan tafsiri shi ake kira tafsirul ishari, tafsiri na ishara. Akwai tafsir bil ma'thur kamar da mun sha bayani, akwai tafsir bil ma'thur, Akwai tafsirul ishari, akwai tafsirul ra'ayi. To kamar wannan ishara ne na abin da aya take nuhi. Mun gane ko? To wannan tafsiri wanda malai ya kawo na wannan aya wannan wuri ba wai tafsiri ba ne bil ma'thur, a tafsiri na bil ishari, na ishara na abin da aya take nunni. To shine malai ya ce wa qad sammahu Allah ta'ala fil Qur'ani, haqiqa Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci manzon rahama sallallahu alaihi wasallam a cikin Qur'ani fi ghairi hadha al mawdi'i, bayan wannan wuri Allah ya kire shi da suna nuran, haske, kuma Allah ya kire shi wa sirajan muniran, kuma Allah ya kire shi fitila mai haske. Nan da Allah ya ce Allahu nuru samawati wal ardi masalu nurihi, kaga nan mala ya bayyana ma'ana ta bi ta haske ana nuna annabi, masalu nurihi. Sai ya ce to ba nan kaɗai ba kawai, akwai wuraren da kuma Allah ya kire annabi da suna haske, ba wannan wurin ba kawai. Yalla mun fahimta. Eh, to shi yasa sai mala ya ishara tun daga shi can Allah ya kire shi da suna haske, shine sai ishara kamar abin da ayat take nunni ta cikin suratul nuri. Tunda ko Allah ya kire shi haske, ashe ana yi ishara na abin da ma'ana ayat take nufi, ko da bil ma'thur ba ne. To shine malai ya ce Allah ya kire annabi haske kuma ya kire shi hitila mai haskakawa. Fa qala ta'ala, ya ce Allah maɗaukaki ya ce ja'akum min Allah nurun wa kitabun mubin. Ja'akum min Allah, ai ya zo muku daga Allah. Eh, to nan ya bai kashi ba, sai kawo ja'akum, alhali dama akwai qad ja'akum min Allah, qad ja'akum yake, amma nan malam bai kawo qad ba. Eh, qad ja'akum min Allah nurun, haqiqa ya zo muku daga Allah, haske ya zo muku daga Allah. Wani haske ne? Ana nuna annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan gashi an ce kuma wa kitabun mubin, da littafi mabayyani. Sai an kai aqafi na an-nur da alkitab, sai ya zan kenan tun da ayi aqafi lalle an-nur annabi Muhammad ne, wal kitabu shi ko shine Qur'ani. Mun gane ko? Wa qala ta'ala, har Allah madauki yana cewa inna arsalnaka, lalle annabi mu ne mun ka aika ka shahidan, ka kasance mai shaida, wa mubashiran, ka kasance mai bushara, wa nadhira, ka zama mai girgadi, wa da'iyan ila Allah, kuma domin ka kasance mai kira zuwa ga Allah, bi iznihi, da izininsa, ai da umarninsa, wa sirajan, kuma ka kasance fitila, muniran, mai haske. Kaga ashe ba wannan aya cikin suratul nur kawai Allah kira annabi da suna haske ba, mala ya ce har wannan ayoyi Allah ya ambaci annabi da suna haske. Wa min hadha, daga wannan ma qauluhu ta'ala, akwai magana Allah madauki na cewa lalle annabi haske ne, Allah ya siffanta shi da haske. Shine mala ya ka suratul sharhi, ya ce Allah ya ce alam nashrah laka sadrak, shin ba mu yalwata kirjinka da haske ba? Yanda mala yake nuhi, yana nuhin ayat tana bayanin haske. Alam nashrah laka sadrak, saboda akwai wanda sun ce shin ba mu yalwata kirjinka ba? Wasu ko sun ce shin ba mu haskaka kirjinka ba? Kenan malai yana daga cikin wanda sun da cewa alam nashrah lak sadrak, in shirahi sadr nan ana nuhi bin nur, da haske. Tunda ya ce ga wata aya wadda take da ma'ana da mai bayani akan haske. Malai ya ce ila akhir sura, har zuwa ƙarshen sura. Duka malam zai karantar da mu wannan sura. Yace abin da ayat take nuhi sharaha wasa'a, shine wasa'a da Allah ya ce alam nashrah, mana alam nuwassa, mana shin ba mu yalwata kirjinka ba kenan. Wal muradu bis sadri, mala ya ce abin nihi da as-sadar, ƙirji, huna nan wannan wuri shine alqalbu, zuciya. Qala Ibn Abbas, Abla da Abbas ya faɗa ya ce sharahahu bi nuril Islami, Allah ya haskaka ƙirjin manzon rahama sallallahu alaihi wasallam da haske na musulunci. Wa qala Sahal, Sahal ya faɗa ya ce bi nurir risala, Allah ya haskaka ƙirjin manzon rahama da haske na manzanci. Wa qala al-Hasan, Hasan ya faɗi cewa mala'ahu, Allah ya cika zuciyar annabi da mi hukuman, da sanin hukumce-hukumce, wa ilman, da kuma ilimi. Wa ƙila, kuma sun fassara ma'anahu, abin da an ma'anarsa alam yutahhir qalbaka, shin ba Allah ya tsarkake zuciyarka ba? Kun ga fassara daban-daban ko? Ikhtilafu tanawwu shi ake kira ikhtilafu tanawwu, ba ikhtilafu didad ba. Duk za mu gani saɓani ya kasu gida biyu, akwai ikhtilafu tanawwu, zaka ganin lafuzza sun zo daban-daban amma kuma ma'ana guda ce. Mun gane, ko da lafuzza sun zo daban-daban, kaga in ka dibi wannan sun fassara lafuzza daban-daban ko, amma duk ma'ana tana koma mi ma'ana guda. To wannan saɓani malumma sun san da shi, saɓani ne wanda yalwata fassara ne, babu cin karo da juna. Saboda ikhtilafi na tanawwu ba ikhtilafu abin nan tabad ba, na cin karo da juna. Kaga lafuzza sun zo abin nan, lafuzza sun zo daban-daban kuma ma'ana wannan ma'ana ta kore wannan. To wannan ba ma'ana ba ta kore ba, ba ta kore juna ba, duk ma'ana guda ce. Duk ma'ana tana koma asali guda, tare da cewa lafuzza sun bambanta, amma ma'ana tana koma asali guda. Mala ya ce wa qila ma'ana, wasu faɗi ma'ana abin da Allah yake nuhi, alam yutahhir qalbaka, shin Allah bai tsarkake zuciyarka ba, hatta la yaqbala alwaswasa, har ya kasance zuciyarka ba ta karɓar wani waswasi, iri yadda zuciyata ko taka ko tamu take karɓar waswasi, zuciyar annabi ba ta karɓar waswasi, balantana shakka. Allah ya ce wa wada'na anka wizraka, kun mun ka ɗauke nauyi akan ka, allazi anqadha zaharaka, wanda ke zuwa nauye banka, mun ɗauke maka wannan nauyi, mana mun ɗauke aikata laifi daga kanka, ba za ka aikata laifi ba, balantana laifi a ɗora maka shi bisa banka ini na alƙiyama, iri yanzu a ɗora mu al'umma wanda ba kai ba. Malai ce ƙila wasu abin da sun ka ba wannan fassara ma'ana da Allah ya ce wada'na anka wizraka allazi anqadha zahraka, wa qila wasu ce ma salafa min dhanbika, abin da ya gabata na zunubanka shine ma salafa, abin da ya gabata min dhanbika na zunubanka, ya'ani abin nuhi qabla nubuwwati, tun gabanin manzanci, tun gabanin manzanci abin da ka aikata na zunubai Allah ya tafiyar da shi, Allah ya doke shi. Wakila wasu ka ce arada Allah yana nuhin bi thaqali ayyamil jahiliya, Allah yana nuhin nauye-nauye na inukan jahiliya, duka Allah ya ɗoke maka wannan. Ko da ka aikata laihi Allah ya ɗoke maka wannan. Zamanin jahiliya kai ba ka aikata wannan ba. Wakila sun ce arada abin da Allah yake nuhi ma asqala zaharahu, abin da ya nauyaya ban manzon rahama minar risala na isar da sako, saboda isar da sako abu ne mai nauyi. To Allah ya ɗauke wannan ga annabi, ba zai ji nauyin ya zo wurinka ya ce Allah ya turo shi ya faɗa maka abin da Allah ya aiko shi. Irin kai in za ka waje wani sai ka taɗin jin ɗan nauyi. To shi Allah ya ɗauke wannan ga annabi. Kadiba annabi ya tar da mayya-mayyan kahiran Makka, kadiba dukkan su sun haɗu, Allah ya ce ta ka isa musu sako. Ya zo ya ce ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum a'biduna ma a'budu wala ana abidun ma abattum wala antum a'biduna ma a'budu lakum dinukum waliya din. Ka san ko Allah ya ɗauke mai wannan nauyi. Mayyan mutane kamar yanzu ne ka zo wajen su cani ka ce wannan abu da kuke bai dace ba, kaza kaza, ku ji tsoron Allah, duk galawa ga taku, duk bindigogin ku babu jin tsoron su, kaza kaza ka. To kuma da gaske na kai, ba wai ba da shiri na ban dariya ba, da gaske ne. Ai kaga abu ne mai nauyi ko? Sai wanda Allah ya tsarkake niyyar shi da gaske ne yake yi. Gani? To shi annabi baya jin nauyin gaban kowa ya zo ya isar da saƙon Allah. To shine wasu suka ce abin da aya take nuni kenan, arada ma afqala zaharahu, Allah yana nuna abin da ya nauya ya ba annabi min risala na isar da sako, hatta ballagha, sai ya isar da shi baya jin nauyin kowa. Mal ya ce hakahu al-Mawardi, al-Mawardi haka yato wannan wasu abin nan wasulamiyu. Wa qila, wasu ga ce kuma asamaka, Allah ya kare ka. Eh, asamnaka kai, Allah ya ce mun kare ka. Walaula zalika, ba don wannan kariyar da mun kai gare ka ba, la athqalatiz dhunub, da zunubai sun nauyaya, sun nauyaya zaharaka banka. Mal ya ce wannan shi ko hakahu Sarmakandiyu, Sarmakandiya haka yato wannan. To kun ga wannan ma'ana Ta wannan ta uku da ta huɗu za su yi bayar da ma'ana mai kyau fiye da ma'anoni waɗancan na biyu na farko. Ma'ana farko da ya ce ma salafa min zambika, abin da ya gabata na zunubanka da kai. Da ma'ana ta biyu da ya ce, shine dai ma'ana farko da ya ce ya'ani qabla nubuwa, ma'ana abin da ka aikata wanda ya gabata na zunubai tun gabanin ka zan manzo. Da wannan da ya ce arada saqalu ayyamil jahiliya, yana nuhin nauye-nauye na jahiliya wanda da ya ta gabata, Allah ɗauke wannan. To wannan ma'anar ga ta bi ita ma tana da ma'ana. Amma wa ga ta farko da ya ce ma sarfa min dhabbika, yani ayyamul abin nan qabla nubuwa, wannan abin nan fassara ce mai nauyi na a ce annabi ya aikata laihi tun gabanin a bashi manzanci. Tarihi ya ba da tun gabanin a ba annabi manzanci ba aikata laihi. Yalla mun fahimta, bai da wasu zunubai balantana a ce Allah ya ɗauke su tun gabanin wannan. Dan tun wannan lokaci annabi kararre ne, Allah ya kare shi, bai taba himmantuwa na ya aikata wani abu wanda abin da yake kuskure. Tarihi ya ba da so guda wata suna kiyo na dabbobi shi da aboki ne, ana wasa, sai ce ma aboki ne, "Diba min bisa na, bari in tayi in komo." Ya tayi bisa hayya, ya dan tsaya, sai kwana doke shi. Wasan da bai zo ba, wasan da bai zo ba, Allah ya abin nan bai taba abin nan nuhata wasa balanta ya tayi wajen wasa ba. Maluman tarihi su ba da in banda wannan karo. To kaga mai wannan ɗabi'a wanda ma ana kiran shi aminu, kaga wannan duka ba za a siffanta shi da aikata laihi ba. Sai dai Allah ya doke nauyin shi ne ɓangaren isar da sako, yana iya isar da sako bayan shin nauyin kowa, da kuma haka Allah ya doke aikata laihi gare shi tun zamanin jahiliya. Wannan fasara za ta yi dacewa ga manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Wa qad mina nan qala Yahya ne ko qala Yahya, za mu tashi ko ba nan ba ne ko wa rafa'na laka dhikrak. Qala Yahya bin Adam, Yahya da Adam ya faɗa ya ce ai bin nubuwa shine Allah ya ce rafa'na laka dhikrak, mun ɗaukaka ambatonka bin nubuwa da manzanci. Wakila sun ce idza zukirtu, Allah ya ce idza zukirtu, yayin da an ka ambace ni, zukirta, kai ma sai an ambace ka, ma'i tare da ni. Fi qawli la ilaha illallah Muhammadun rasulullah, shine rafa'ana laka dhikraka. Allah ya ce na ɗaukaka ambatonka. Duk idan an ka kira sunan Allah sai an kira sunanka. Wakila sun ga ce fil azani, cikin kiran sallah, in ka ce ashhadu an la ilaha illallah, sai ka ce ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Wasu ce kuma wal iqamata, haka ma cikin iqama. Qala al faqih al qadi Abu al Fadl ya ce hadha taqrirun min Allah, wannan tabbatarwa ce daga Allah. Allah ne da kai ne yake tabbatar ma annabi Muhammad wannan, jalla ismu, wanda sunan shi ya ɗaukaka. Allah yana ambata wannan ga annabi, Allah yana ambata wannan li nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, Allah yana ambata wannan ga manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, annabin shi. Ala azimi ni'amihi ladaihi, akan mafi girman ni'imar da Allah ya ga annabi a wurinsa, yanda Allah ya ni'imta shi da kansa a wurinsa. Wa sharifi manzilatihi, da kuma girman daraja annabi indahu a wurin Allah. Wa karamatihi, da kuma karamci annabi, daraja ta alaihi a wurin Allah. Bi an sharaha, ta yanda Allah ya tsarkake ko ya yalwata ko ya haskaka qalbuhu, zuciyar shi, lil iman, da imani, wal hidaya, da kuma shari'a. Wa wasa'ahu, da yanda Allah ya yalwata zuciyar annabi li wa'ayil ilmi, da kiyayewa ilimi. Zuciyar annabi yanda Allah ya sanya ta zan mai kiyaye ilimi, duka wannan Allah ya yalwata wannan zuciyar annabi. Wa hamalal hikimati, da kuma ɗaukar hikimomi, duk Allah ya sanya wannan ga zuciyar annabi. Wa rafa'ahu, kuma Allah ya ɗaukaka annabi. Wa rafa'a anhu, kuma Allah ya ɗauke daga annabi thiqali umuril jahiliyya alaihi, nauye-nauye na al'amuran jahiliya a kai ne duka Allah ya ɗauke. Wa baggadahu, har Allah ya fusata annabi abin nan lisiyariha, da sirori na jahiliya, ma'ana annabi na kyama, shine abin nan baggadahu, Allah ya fusata annabi da wannan. In kai ma annabi hira shi aikata abu na jahiliya, yana jin takaici. Mun yalla mun fahimci kenan Allah ya sanya mai kyama wannan shine ake nufi da yanda Allah ya sanya ma annabi kyama siyar jahiliya, ma'ana kamar ce ɗabi'o'i yanda Mutanen jahiliya suke tafiyar da rayuwarsu. Annabi Allah ya kyamata mai wannan. Wa ma kanat alaihi, da abin ta kasance akai ita jahiliya, bi zuhuri dinihi, ta yanda Allah ya bayyana addinin shi, ala dini kulli, akan dukkanin addinai. Wa khatta anhu, kuma Allah ya karkare ga annabi uhudata, dan ce uhuda kamar ce ri'aya, uhudata a aba abin nan uhudata a aba'a, yanda Allah ya kiyaye ga annabi, Allah ya kiyaye manzo Allah, manzo rahama sallallahu alaihi wasallam iya bayar da saƙonni. Allah ya kiyaye mu annabi wannan na ar-risalatu, na manzancin shi kenan. Allah ya kiyaye annabi da iya bayar da saƙon risalar shi tare da wahalhalun da a cikin wannan, amma duka annabi na iya bayar da wannan. Wan nubuwati, da kuma manzanci annabi, litabalighihi lin-nasi, da isar da shi ga mutane, na cewa annabi isar da wannan da mutane, ma nuzila ilaihim, na abin da an sabkar da shi zuwa gare su, annabi ya bayyana wannan. Wa tanwihihi, da kuma ɗaukaka annabi da Allah ya yi, bi azimi makan ko bi azimi makanihi, da mafi girman matsayi. Allah ya ɗaukaka annabi da mafi girman matsayi, wa jalili, da mafi girman rutubatihi, daraja annabi shine rutuba, kamar darajoji, daraja annabi. Allah ya ɗaukaka annabi, ko ce Allah ya girmama annabi da mafi girman darajoji. Wa rif'ati dhikrihi, da yanda Allah ya ɗaukaka ambaton shi, wa qiranihi, da yanda Allah ya haɗa sunan annabi ma ismihi ismahu, tare da sunan Allah ga sunan annabi, duka wannan Allah ya haɗa. Qala Qatada, Imam Qatada yana cewa rafa Allahu dhikrahu fi dunya wal akhirah. Allah ya ɗaukaka sunan annabi a cikin duniya haka ma lahira. Falaisa khatibun, ba wani mai khutuba, wala mutashahhidun, ko wani mai shaida la ilaha illallah, wala sahibu salatin, ko ma'abuci yin sallah, illa ya ƙulu, face sai ya faɗi cewa ashhadu Allah ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah. Warawa Abu Sa'id al-Khudri, Abu Sa'id al-Khudri ya ruwaito annan nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, manzar rahama sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, annabi ya ce atani Jibrilu alaihi salam, annabi ya ce mala'ika Jibril ya zo mini. Faqala, sai ya ce min, inna rabbi wa rabbuka yaqulu, ya kai annabi Allah ka sani Allah Ubangiji na kuma Ubangijinka yana faɗa. Ni Allah ya faɗa? Allah ya ce tadari kaifa rafa'atu zikira abin nan zikiraka, shin ka sai nan ɗaukaka ambatonka? Da Allah ya ce wa rafa'ana laka zikirak, shin ka san kai annabi yanda na ɗaukaka ambatonka? Qultu, ya ce sai nace kenan da malaika Jibril da Allah ya tambaye shi, da annabi sai ya ce Allahu wa rasuluhu alam, Allah da manzo su sun ka sani. To ya ce kala ga abin da Allah ya ce, iza zukirto zukirta ma'i, duk idan an ka ambace ni za a ambace ka tare da ni, shine wa rafa'ana laka zikraka. Qala Ibn Ata, Ibn Ata yana faɗa ya ce ja'altu tamamal imani, Allah ya ce na sanya mafi cikar imani. Idan bawa yana so ya samu cikar imani, Allah ya ce na sanya wannan bi zikrika ma'i, da ambatanka tare da ni. Idan bawa yana son cikar imani sai ya ambaci manzon rahama tare da Ubangiji, shine kalmar shahada. In ba ka bayyana kalmar shahada ina imani ga gani. Wa qala aidan, har Allah yana faɗa har yanzu ya ce ja'altuka, na saya ka kai annabi karan kanka kasance zikiran, kai kanka kasance zikiri ne. Mun fahimta? Allah ya ce na sanya annabi ya kasance zikiri min zikiri daga cikin zikiri na. Shi yasa ai ga ko salati kai annabi menene? Kamar zikiri ne kake yi, Allah zai baka lada. Allah ya riga ya sanya wannan, ya sanya annabi ya kasance kamar wani zikiri ne da cikin zikirorin Ubangiji. Faman zakaraka zakarani, Allah ya ce wanda ya ambace ka kamar ya ambace ni ne. Wa qala Ja'far bin Muhammad as-Sadiq ya ce la yadhkuruka ahadun bir risalati, ba wani ɗai mai ambatonka da risala na ya tabbatar da kai manzo ne na Allah, Illa zakarani bir rububiyya, face ni ko sai ya ambace ni da rububiyya. Yanzu in ka ce la ilaha illallah, ka ambaci Allah da uluhiyya ma da kuma rububiyya duka, ka ambaci Allah da cewa shine Allah wanda ya kaɗaita da bauta. To kuma in ka ce la ilaha illallah, kuma ka ambaci Muhammadun Rasulullah. To shine annan Allah yake nihi, duk idan an ka ambace ka da abin nan risala, to ni ko za a ambace ni da rububiyya na cewa ni ne na kaɗaita wajen halittun komi. To hatta uluhiyya za a ambace ni da uluhiyya, wani ɓangare ni ne na kaɗaita da bauta cikin kalmar shahada. To kuma ɓangaren rububiyya za mu gani, in ka ambaci annabi da cewa manzo ne na Allah, za ka ambaci Allah da cewa ɓangaren halittu shine rububiyya, shine mai halitta kaza. Kamar cikin suratul Baqara da Allah ya ce: ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun, alladhi ja'ala lakum al-arda, kaga firashan, ay rububiyya kenan. Was samaa bina'a duka, wa anzala minas sama'i, kaga duk wannan rububiyya ne. Mala ya ce wa ashara ba'dhum bihaza, sashen su sun yi ishara da wata magana
abin da ayat take nufi.
Sun ce wannan yana nuni ila maqami shafa'ati, ma'ana wannan Allah ya ɗaukaka annabi ne matsayi na shafa'a da Allah ya ce asa ayyaba asuka ko asa ayyaba asuka rabbuka maqaman mahmud, ceto alkiyama, matsaya wadda ba mai irinta.
ɓangaren
Wasu na nuhin shine wa rafa'ana laka zikraka, can ne Allah yake nuhi. Mana wa min zikrihi ma'ahu ta'ala, daga cikin ambaton annabi tare da Allah, tunda Allah ya ce ya sanya annabi ya kasance zikiri, ko ya kasance za a bi ambato, in ka ambaci Allah, in ka ambaci annabi kamar ka ambaci manzon rahama ne. To shine ma ce wa min zikrihi ma'ahu ta'ala, daga cikin ambaton annabi tare da Allah maɗaukaki, an qarana da'atahu, ta yanda Allah ya hada da'a ga Allah bi da'a ga annabi bi da'atihi, kamar ma Allah da'a ne, da'a ga annabi kamar ma Allah da'a ne. Wasmahu, haka kiran suna annabi, abin nan bismihi, kamar kiran suna Allah ne. Faqala ta'ala, Allah madauki ya ce wa atiqullaha war rasula, ku yi da'a ga Allah war rasula, kaga sai an kai atafi, an kai atafi ga manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Kuma har Allah ya ce wa aminu billahi wa rasulihi, ku yi da'a, ku yi imani da Allah wa rasulihi, da manzansa. Mala ce kaga fa jama'a bainahuma, sai Allah ya hada tsakanin suna Allah da suna annabi bi wawil aqafi, da wawun ta'afi al-musharrika, mai tare, mai nuna tarayya, mai nuna musharaka da wane da wane. Mala ya ce wala yajuzu, ai baya halitta wannan wawul aqafi, wala yajuzu, baya halitta jam'u hadha al-kalami, ka hada wannan magana, ma'ana wawul aqafi yake ne, ka hada wannan wawul aqafi fi ghairi haqqihi sallallahu alaihi wasallam, a cikin wani wanda ba annabi sallallahu alaihi wasallam. Yalla mun fahimta. Yanzu kana ya ce ma danka adi Allah wa adini, ko ba haka ba? Kana yi ba ka ce ma danka adi Allah, ima Allah da, wa adini, da ni, sai dai adi Allah summa atini, ko ba haka ba? Amma ka hada wawul atafi kai da Ubangiji, ba mai wannan, bai halitta a hada wawul atafi ga kowa in banda manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Mun gane ko? To shine malai yake ni, shine abin nan, wala yajuzu jam'u hadha al-kalami fi ghairi haqqihi sallallahu alaihi wasallam, baya halitta a hada wannan kalma a kawo wawul atafi a cikin wani in banda manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Malai ya ce haddathana Shaykh Abu Ali Al-Husayn bin Muhammad Al-Jayyani Al-Hafiz, ya ce fi ma aja zanihi, daga cikin abin da yayi mini abin nan ya halitta mini, ko daga cikin abin da ya bani izini. Nan in kaga galibi irin wannan sun kawo fi ma ajazani, na cikin abin da yayi mini ya bani izini. Kamar misali kana karatu ne da malam, ka ruwaito, sai ka nemi izinin malam: malam, in rubuta wannan cewa daga gare ka ne, domin kenan daga cikin sanadin da zaka jerantowa na wanda haddasa wa haddasa hadda shi, zaka hada sanadi na tsakaninka da shi, sai ka nemi izini.
Iya ma ijaza ya ce ya yarda, sai ka rubuta. To in bai ma ijaza ba kan rubuta, to kuma yana iya abin nan, yana iya ɗaukan mataki a kanka. Kuma da ya bayyana cewa ba shi ma ijaza ba, to daga nan kai yanzu hadisanka, zantanka bai zama maqbuli ga mutane. Ai ko yanzu ba ga mutanen tahiyar duniya ba, ba sai in mutum ya ma ijaza daga kamfani ne ba, sannan ɗaya za ka haɗawa da shi. To duniya ce kenan, to ina da ɓangaren amana addini? Ka gani? To shine ya ce cikin abin da ya mai ijaza akai, ma'ana ya ba shi dama, ya mai izini cewa ya rubuta. Wa qara'atuhu, kuma ya karanta shi, ya ce wane ma ya karantar da ni, da wane ne karɓo, daga wane ne, kaga ya samu sanadi kenan. To nan shine yake cewa fi ma ajazanihi, cikin abin da ya mai ijaza a kansa, wa qara'atuhu, da kuma karanta shi, da cewa in karanta shi. Qala, gashi hadisin, ya ce haddathana Abu Umar. Eh, ah, kaga ban gane shi kuma duk nazarin da ta karatu littafin gaba ga wannan wuri. Yace wa qara'atu ala thiqati anhu, da karanta shi ne daga siqa daga gare shi. Qala, ya ce haddathana Abu Umar النمري قال حدثنا أبو محمد بن عبد المؤمن قال حدثنا أبو بكر بن داسة حدثنا أبو داود السجزي يتي حدثنا أبو الوليد الطيالسي حدثنا شعبة عن منصور عن عبد الله بن يسار عن حذيفة بن اليماني رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من ذرهم صلى الله عليه وسلم يا فدا annabi ya ce la yaqulanna ahadukum, daddayanku yayi sake ya faɗi cewa ma sha Allahu, Allah ya so, wa sha'a fulanun, wani ma ya so, Allah da wani sun so. Kar ka yi sake ka faɗi wannan. Iri yadda muke cewa wallahi ba dan da Allah ba da wani ko, to wannan duk hadari ne, haramun ne. Haramun ne cewa wallahi ba dan Allah ba da wani ko, wannan haramun ne. Kaku ai yana gudana da bakunan mutane. In kana son ka haɗa Allah da wani, za mu gani akwai yadda za ka faɗi, sai ka kawo sa'an nan, wallahi ba dan da Allah ba, sannan wani shi ma Allah ya kawo shi, to wannan ya halitta. Amma ba dan Allah da wani ba ko, kenan da Allah da wani sun ka haɗa sun ka yi sun ka cece ka. Wannan kuskure ne. To shine annabi ya ce kar ɗan goye suke ya faɗi cewa ma sha Allahu wa sha'a fulanun, haka Allah da wani sun kaso. Walakin sai dai ya faɗi cewa ma sha Allahu, haka Allah ya so, thumma sha'a fulanun, sannan wani shi ma haka ya so. Qala al-Khattabi, Khattabi ya faɗi cewa arshadahum sallallahu alaihi wasallam, kaga annabi ya shirar da al'ummarsa ila al-adabi, zuwa ga ladabi, fi taqdimi mashi'ati Allah ta'ala, ta yanda za su gabatar da abin da Allah ya so ala mashi'ati siwahu, akan abin da wani Allah ya so. Haka gabatar da haka Allah ya so sannan wani. Waktaraha, sai annabi ya zaɓi wannan kalma da za su faɗi, sai annabi ya zaɓe ta bi summa, da kalmar summa. Mun gane ko? Kenan sai mutum ya ce summa fulanun allazi hiya linnasaki, wadda ita summa ana kawo ta ne linnasaki, ta ɓangaren jeran towa. In ga an kawo summa cikin larabci ko cikin na Qur'ani, larabcin Qur'ani, wannan linnasaki ne, ɓangaren jeran towa ne. Ka gane ko? Wattarahi, da kuma jinkirtawa. Ita summa in kaga an kawo ta saboda jeran towa ne da kuma me. Yanzu misali a ce ja'a Zaidu thumma Yazidu, ko kaga wannan summa littarahi ne, akan jinkiri. Kenan ja'a Zaidu, Zaidu ya zo, ana nan ana nan, summa Yazidu, sannan sai Yazidu shi ma ya zo. Kaga akwai bambanci da ja'a Zaidu wa Yazidu, akwai bambanci ko ba haka ba? Ita wannan wawul ataf ce, mai hadawa ce, amma ita ko summa za ta yi jinkiri ko ta sheranto, a ba tare ba, sai da wani ya zo ne sannan wani. To shine ma ce kaga sai annabi ya shirar da al'umma ne da kalma ta summa allati hiya linnasaqi, wanda ita dama ita summa tana zawa ne linnasaqi, akan jerantowa, wattarahi, kuma akan jinkiri. Sai ma ya ce bi khilafil wawi, sabanin wawun, Allati, wadda ita wawun, hiya lil ishtiraki, ita lil ishtiraki ne, domin musharaka ne, domin tarayya. Kamar ce ja'a Musa wa Haruna, ai tare sun gazo, ko ba haka ba? Kaga ita lil musharaka ta zo ne lil ishtiraki, domin musharaka ta nuna da wani da wani suna da tarayya zawwa, tare sun gazo. Wa misluhu, misali irin wannan ma da ya ce al hadisul akhir, akwai wani hadisi na daban mai karantar da kai ba za a haɗa wannan ba ga wani in banda manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Mala ya ce akwai misalin hadisi gashi, anna khatiban, wani mai khutba ne, khataba, ya tashi yana khutba inda annabi sallallahu alaihi wasallam, wurin manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Faqala, sai wannan mai khutba cikin khutba ta ya ce, may yuti Allah wa rasulahu, duk wanda ya da'a ga Allah da manzon Allah, faqad rashada, ya shiryu. Wa man ya'sihima, duk wanda ya saba musu su bi, kaga maimako wa man ya'si Allah wa rasulahu ko, sai ce wa man ya'sihima, sai hada, faqad gawa, to ya halaka. To kaga dan ka san da manzon rahama an shiga haƙƙin Allah ya yi kowa zahi. Annabi na jin haka, faqala lahu annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya faɗa gare shi ce, bi'sa khatibil qaumi anta, dir da wannan mai mutane khutba, qum, tashi, izhab, tashi, sabo da bisa mimbarin nan, sabo, saboda an shiga haƙƙin Allah. Dan mi zaka wanda ya sabi Allah da manzan Allah ka hada kai mu karana, eh, Allah abin wasa ne, saboda an shiga haƙƙin Allah. Ka gani ko? To shi annabi ya ce mai, bi'sal khatib alqawmi anta, qum, tashi, aw qala, ko annabi ya ce izhab, tazo inda zaka. Qala Abu Sulaiman, Abu Sulaiman ya ce kariha minhu, abin da annabi ya kyamata ga shi wannan mai huɗuba shine aljam'u bainal ismaini, hadawa tsakanin suna biyu, bi harfil kinaya, da harfi na kinaya, ma'ana harfi na damir. Kaga da inda ce wa may ya'si Allah ko sai kawo rasulahu, amma ya ce wa may ya'sihi ma, kaga ya hada, kaga ya ka harfi na damiri wanda ya hada damiri guda, lima fihi min at-taswiya, na abin da ke cikin wannan harfi na taswiya, kamar ya daidaita ne, ya daidaita Allah da annabi ne. Malai ce wa zahaba ghairuhu, amma wanda ba Suleiman ba, wanda ba Abu Sufyan ba, wanda ba Abu Suleiman ya tai da cewa ila annahu, cewa ba wai dan saboda wannan ba ne annabi ya kyamace shi, yayi inkarin shi, ya kore shi, ba ta sanadiyar wannan ba ne. Inna ma kariha lahu, abin da annabi ya kyamata gare shi, alwuqufa, shine tsayawar da yayi ala ya'sihima, kamar nan wannan wani tawili ne, ya ce abin da yasa annabi ya kyamace saboda ya tsaya wajen ya'sihima, kina ya tsaya wuqufi wannan wuri. Kai mala ya ce wa qawlu Abi Sulaiman asahu, magana ta Abi Sulaiman ta yi inganci, lima ruwiya fil hadisi sahihi, saboda abin da an karoyato na hadisi ingantacce, annahu qala, shi mai huɗu ba cewa yi wa mai ya'sihi ma faqad gawa, bai tsaya ba ko dai, ba wai wuqufi ba ne yayi, ballantana ce dai ya tsaya ne bai gaugawa cewa faqad gawa ba, ba dan saboda wannan ba ne. Malaci saboda hadisi ruwaya ingantatta haka ya faɗi. Walam kaga yadhkuru alwuqufa ala ya'sihima, hadisin bai ambaci cewa wannan mai hutuba yayi wuqufi ya tsaya daidai ya asihima, bai tsaya ba nan. Mala ya ce wa qad ikhtalafa al-mufassiruna, haqiqa maluman tafsiri su yi saɓani, kenan an wuce can ma'ana, yanzu kuma mala ya ci gaba da magana. Mala ya ce haqiqa maluman tafsiri su yi saɓani wa abin nan wa ashabul ma'ani, da ma'abuta ma'ani, kamar ce maluman balaga, su yi saɓani fi qaulihi ta'ala, cikin magana Allah maɗaukaki da ya ce inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. An ce wannan wawul ba a hada ta da kowa sai Allah da manzon rahama, ko ba haka ba? Wa may yuti Allah wa rasulahu, ati'u Allah wa ati'u rasul. To nan kuma gashi an ce inna Allah wa mala'ikatahu, ko ba haka ba? Inna Allah, sai an ce wa mala'ikatahu. To kuma an ce bai halitta a dangana wannan wawun ba ga kowa in banda manzon rahama. Ba wanda za a hada wannan aya a kawawul adafi a hada shi da Allah sai manzon rahama sallallahu alaihi wasallam.
To shi yasa mala ya ce malumman balaga da malumman tafsiri su yi saɓani a cikin wannan aya. Fa hal yusalluna, da an ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna, to shine ya ce fa hal, shin yusalluna, kalma wannan da an ce yusalluna, wai raji'atun ala Allahi wa mala'ikatihi, wai tana komawa ne tsakanin Allah da mala'ikunsa ko a'a? Tunda an ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna, ko ba haka ba? To wannan salati, wannan damiri zai koma ne, eh lalle Allah da mala'ikunsa su yi tarayya waje ma annabi salati, amla, ko ka za a cewa? Fa ajazahu ba'dhum, sashen maluman tafsiri da maluman abin nan balaga sun halitta wannan, sun ce eh haka ne aya take nufi. Kenan wannan wawun sun tabbatar da ita me hatta wajen mala'iku kenan, ko ba haka ba? In mun ɗauki fahimtar cewa ajaza haza, abin nan abin nan fa ajazahu ba'dhum, sashi sun in halitta wannan, wa mana'ahu akharuna, wasu ce a'a, bai halitta ba kwata kwata a kawo wal adaf, a hada da Ubangiji da wani in banda manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Sun ga ce saboda li'illati taswi, abin nan li'illati tashrik, saboda illa ta hadawa da an kai, shi yasa sun ce bai dace ba. In ko haka ne, dole sai an kai an kaddara wani abu, ko ba haka ba? Sun ga ce abin da ake ne, mala ya ce wa khassu damira, sun keɓance damiri bil mala'ika, da an ce inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, sai sun ka keɓance damiri ana nufin mala'iku kawai. Ko an ka suna Allah sai dai zan ɓangaren tabarruki, amma salati mala'iku ne kawai ke yi ne. To in ko haka ne, dole sai an kaddara wani abu. Shi yasa mala ya ce wa qaddarul aya, sai sun ka kaddara aya da cewa abin da aya take nufi, inna Allah yusalli, karan kanshi can daban Allah na salati ga annabi, wa mala'ikatahu yusalluna, su ma mala'iku da ba suna salati, amma ba lokaci guda ce inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi ba. A Allah da salatin da yake yi, mala'iku da salatin duka dai. Wannan dai ma'ana abin nan tawili ne na malumma. Mala ya ce wa qad ruwaya an Umar radiyallahu anhu, haƙiƙa an ruwaito daga Umar da kansa, latije mai tattako, radiyallahu anhu, Allah ya ƙara mai yarda, annahu qala, Umar da kai ne ga yanda ya faɗa ga annabi, ya ce ya annabi Allah, min fadilatika inda Allah, daga cikin falalarka a wurin Allah, an ja'ala ta'ataka ta'atahu, shine Allah ya sa yayi maka da'a kamar yama Allah da'a ne. Wannan yana daga cikin babban falalarka a wurin Ubangijinka. Yace saboda faqad qala ta'ala, Allah maɗaukaki ya riga ya ce may yuti'ir rasula faqad ata Allah. Haka ne, duk wanda ya da'a ga annabi to Allah ya ma da'a. Wa qad qala ta'ala, ya ce kuma har wa Allah maɗaukaki ya ce qul in kuntum tuhibbuna Allah, in dai kun kasance da gaske ne haka ne kuna son Allah, fattabi'uni, ku bi ni manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, yuhibbukum Allah, Allah kai tsaye zai so ku. To in ba annabi ya samu wannan matsayi, in dai daga sai kuke kuna so Allah, ku bi annabi, da kun bi annabi shikenan Allah zai za ku samu garanti Allah zai so ku. Kun bayan ya so ko ya gafir lakum zunubakum, zunubanku da zai gafarta muku, saboda wallahu ghafurur rahim. Allahu akbar. To shine Sayyidina Umar ya kawo wannan ayoyi, ya ce kaga al-ayatayn, ayoyi guda biyu, ko ba haka ba? Mala ya ce warwiya, an rawaito, annahu lamma nazalat hadhihi al-aya, lokacin da wannan aya ta sabka, qalu, lalakun mutane masu kiyaye da manzon rahama sai sun ga ce inna Muhammadan, kun ga annabi Muhammad, yuridu, abin da yake nihi, ay yattakhizahu hananan, sai shi ke Allah ya riƙe shi hanana. Eh, haka yake so. A hananan rahama ce, wa hananan min ladunna wa rahama, wa hananan min ladunna wa zakatan. Hananan tausayi ne, wani tausayi na musamman tsakanin bawa da ubangijin shi, kamar yadda Allah ya ce wa hananan min ladunna wa zakatan. Annabi Zakariya ne ko annabi Yahaya, Allah ya ce hananan ne min ladunna, wani tausayi ne na musamman daga gare mu, wa zakatan, da wata tsarkakewa daga gare mu. Wai sun ce to wai shi ma annabi haka ne yake so, wai shi ma Allah ya riƙe shi. Ba sun tuni matsayin manzon rahama ba mai shi cikin manzanni. Allah mun fahimta. Eh, to shine ma da ya ce haka sun ka faɗa, sun ka ce kamar takhazatin nasara Isa, Kamar yadda Kirista sun karɓi Annabi Isa, haka ne shi ma yake sai ya samu wannan matsayi. To suna faɗi wannan, fa anzalallahu al-aya, sai Allah sabkar da aya, qul ati'u Allah war rasul. In mutuwa za su mutu, ce da su ku yi da'a da Allah da manzan Allah. Ba abin da kaga ba qarana da'atahu bi da'atihi, sai Allah ya hada da'atahu, yi ma annabi da'a, bi da'atihi, da yi ma Allah da'a, sai Allah ya hada duk wuri guda. Mun fahimta ko? Da'a Allah tare da annabi. Saboda mi Allah ya faɗi wannan? Ragaman lahum, domin bakantaran su, komi domin a fusata su. Mun gane ko? Domin a kumyatar da su duk yadda za su yi. Mala ya ce wa qad ikhtalafa al-mufassiruna, maluma tafsiri su yi saɓani. To wani irin saɓani? Sai ku riƙa hararo waccan kalma ni muku bayanin ikhtilafu tanawwu', saɓani na tanawwu'i, ba ikhtilafu abin nan tadad ba, ba saɓani na kishiyar juna ba, wannan magana ta kore wannan. Saɓani ne na ma'ana na nau'uka daban-daban na fasara. Sai ka ga kamar yanzu jiya da muka yi bayani, sai ga aya an fassara ta da ma'ana kaza, kuma ma'anoni masu muhimmanci, kuma kowace ma'ana za ta koma asali guda ne. Kenan ikhtilafu tanawwu, zaka ga lafuzza sun bambanta amma duk ma'ana guda ce. To shine kan malam abin da zai karantar da mu, ya ce malumman tafsiri su yi saɓani fi ma'ana qaulihi ta'ala, a cikin ma'anan magana Allah maɗaukaki, fi ummil kitab, cikin Ummul kitab. Wace ta Ummul kitab? Suratul Fatiha. Da Allah ya ce ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Qala Abul Aliya, Abul Aliya ya fada, wal Hasan al Basri, da kuma Hasan al Basri, ya ce as-siratal mustaqim, abin da ake ne siratal mustaqim, huwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, shine manzar rahama, wa khiyaru ahli baitihi, da zababbu cikin iyalin gidan manzar rahama, wa ashabi, kuma da sahabbai ne gaba ɗaya. Kenan kana roƙo Allah shirya da kai akan tafarkin su. Mala ya ce hakahu anhuma Abul Hasani Al-Mawardi, shi ma Mawardi, Al-Hasan ma Abul Hasan Al-Mawardi, shi ma ya hakaito daga gare su. Wa haka Makiyu, haka ma Makiyu shi ma ya rawaito anhuma daga gare su da na hawa irin wannan ma'ana. Wa qala huwa Rasulullah, sun ka ce abin da ake nufi idan siratal mustaqim ana nufin manzon rahama, wa sahibahu, da abokanan nan nasa biyu, Abu Bakrin wa Umar, Abubakar da Umar radiyallahu anhuma. Wa haka Abu Lais, Abu Lais shi ma ya ruwaito. Wane ne Abu Lais? As-Samarqandi, mislahu, irin wannan zanci, an Abul Aliya, daga Abul Aliya, fi qaulihi ta'ala, cikin magana Allah da ya ce ihdinas abin nan siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ya hakaito irin wannan zance da ya fassara aya da wannan zance. Qala, mala ya ce fa balaga zalika al-Hasan, sai wannan labari ya zo ma Hasan al-Basri, ga yanda fa Abul Lais ko Abul Ali ya fassara wannan aya. Ana kai mai, maimakon shi inkari, fa qala, ya ce sadaqa wallahi, Allah yayi gaskiya, haka ne, wa nasaha, kuma yayi daidai, wa nasaha, ya ka gyara daidai ne. Wa hakal Mawardi, haka Mawardi ya hakaito zalika fi tafsir ihdina siratal mustaqim, a cikin tafsir ihdina siratal mustaqim, an Abdurrahman bin Zaid, daga Abdurrahman dan Zaid. Wa haka Abu Abdurrahman, shi ma Abu Abdurrahman ya hakaito As-Sulami, an ba'dihim, daga sashe daga cikin su, fi tafsir qaulihi ta'ala, a cikin tafsirin magana Allah maɗaukaki da ya ce faqad istamsaka bil urwatil wuthqa. Menene ake nufi da urwatul wuthqa? Sun ce innahu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, shine manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Wakila sun ce kuma al-islam, shine musulunci. Wakila sun ce kuma kalmatu tauhid, kalmatu tauhidi. Kaga ikhtilafu tanawwu, mun fahimta ko? Abu duk ma'ana kuma za ta kuma guda, tare da cewa lafuzza sun bambanta. Wa qala Sahal, Sahal shi ma ya faɗa fi qaulihi ta'ala, cikin magana Allah maɗaukaki, wa in ta'udu ni'matallahi la tuhsuha, in kun ce wai ku kididdige ni'imar Allah, ba ku iya lissahi ta. Qala, ga abin da Sahal ya faɗa, ni'matuhu bi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Duk lisahinku in kun ce ku iya wai za ku iya ƙididdige wa ni'imar da Allah ya ma Annabi Muhammad, ba ku iyawa. Mun fahimta, ba ku iyawa. Wa qala ta'ala, har Allah madauki yana cewa wallazi ja'a bis-sidqi wa saddaqa bihi, wannan da ya zo da gaskiya, wa saddaqa bihi, kuma ya gaskanta wannan gaskiyar, ulaika humul muttaqun, wannan su ne masu tsoron Allah. Al-ayatayn, wannan ayoyi guda biyu, mala ya ce aksarul mufassirina, mafi yawan maluman tafsiri sun tahi ala annal ladhi ja'a bis-sidqi, lalle wannan da ya zo da gaskiya, huwa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, shi ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala ba'dhum, sashe ma daga cikin sun kace wallazi saddaqa bihi, wanda ko ya gaskanta shi, wa qara'a sadaqa, wasu sun karanta sadaqa bit takhfifi ma maimako wa saddaqa bit tashdid, ko wasu sun karanta wa sadaqa, ma'ana kenan bit takhfifi. Wa qala ghayruhum, wasu sun kace allazi saddaqa bihi, da annabi ya zo da gaskiya, wanda ya gaskanta annabi da wannan gaskiya, almu'minuna, su ne mummunai. Saddaqa bihi, allazi saddaqa bihi, wanda ya gaskanta annabi, wasu ce almu'minu, su ne mummunai. Wa qila, wasu ce Abubakar, shine Abubakar. Wa qila, wasu ce Aliyun, wasu ce shine Sayyidina Ali. Wani lokacin kaga kuna magana ban tamsa daidai abin da wuri na. Mun gane ko? Kenan daga nusuha ne. Can menene wurin ka ya ce? Eh, to ka gane duk ma'ana guda ce. Kenan sadaka bit takhfif ko bit tashdid, bi ghairi tashdid, duk dai ma'ana guda ce. In bi takhfif kenan, an ce bi takhfif kenan shine abin nan bi ghairi tashdid. Wa qala ghayruhum, wasu su sun ce alladhi saddaqa bihi, wanda ya gaskanta da annabi, almu'min, su ne mu'minai. Wakila sun ce Abubakar, Abubakar ne. Kenan annabi shi zo da gaskiya, wa gaskanta annabi Abubakar Siddiq. Wannan kuma ya faru kamar yadda aka yi Isra'i da Mi'raji da manzon Rahama sallallahu alaihi wasallam. Kaga cikin dare guda, dan nan Makka Baitul Haram zuwa Masjidil Aqsa, tahiya ce ta wata guda ko kwana 40. To amma gashi dare guda an kai wannan Isra'i, tahiyar daren annabi. To ma ba Isra'i ya ban mamaki ba kamar Mi'raji. Dan nan kuma Masjidil Aqsa kuma a taka sama ta ɗaya har sama ta biyu har sama ta bakwai, kuma duk cikin dare guda. Kuma gashi da sahi annabi ya bayyana musu cewa jiya ai gashi ga abin da ya faru gare shi. Jiya an zaka an tsaye da shi, Allah ya farlanto mai sallah. Kaga duk mutanen Makka ƙaryata sun kai. Kai, wasu sun ce kai, masu da rauni imani sun ce kai, akwai matsala. Yau sun ce to he da mun ce mu, wa kuma biya to ku ta kuɗi. Yau to ko Abubakar ya yi wannan zance sai ya karyata shi. An ka warwace ana tafi da sayar na Abubakar. Tun da aka haɗo shi an ce to yau abokinka ya ɓaro ta. Ni za ka cewa? Wai ya ce wai daren jiya. Wai da nan maka hawa, da nan maka Abubakar. Zuwa hawa abin nan ƙasar Sham, Masjid al-Aqsa. Wai kuma da nawa aka ta dare an ka Hausa wai sama ta ɗaya ta bi har ya ga annaba da manzanni. To kaga zaka ce Abubakar ya ce ba shi ya faɗa muku haka ba? Suka ce ƙwarai. Abubakar ya ce da zai faɗo wata magana wadda ta yi wannan cikin mamaki, na gaskanta shi, gaske ke yi. To tun daga nan ya samu suna, ya samu laƙabi Siddiq, Abubakar Siddiq. Har kaga sunan shi ma bace. Yanzu ne da yawan musulmi an ce su haɗu sunan Abubakar na gaskiya na zane. Ko ne Abubakar ya cewa Abubakar Siddiq, ko ba haka ba? To kaga Abubakar ba suna ba ne, kinaya ce. Kamar nan Abubakar, Abu Bikira, baban budurwa. Wace ce budurwa? To as-Siddiq ha? Eh? Kaga wannan saboda gaske shi ne, an siffanta shi da gaske shi. Amma sunan shi Abdullahi. Abdullahi a suna ne. Amma kaga Abubakar Abu Bikira kenan. Eh, kuma wannan Siddiq siffa ta gaskiya ya tabbata da wancan sunan nasa. Ya gani. Kama Abu Sufyan ne. Kaga sunan shi Sahar. Ko ba haka ba? Duk sunan shi ya ɓace. To akwai wanda da yawa abin nan sunan sai su ɓace. To kaga tan ne sai sayyidina Abubakar ya samu wannan siffa ta gaskiya. Shi yasa wasu sun ka fasara cewa wa saddaqa bihi ana nuhin wakil sun ce Abubakar. Wakil sun ce Aliyun.
Ana Sayyidina Ali.
Wakila ghairu haza.
Suka faɗi wannan zancen da ba
wannan ba min al-aqwal na daga kaga duka wannan ikhtilafu tanawwu, ko ba haka ba? To sai zancen da za mu tsaya da shi, na ga Abba ya tsaya wajen kamera. Wanda kuma hatsara guda ce ta rage. Mala ya ce wa an Mujahidin.
Daga Mujahid.
Fi qaulihi ta'ala, cikin magana Allah da ya ce, ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub, da ambaton Allah zuciya ke
natsuwa. Qala, wasu ce bi Muhammadin
sallallahu alaihi wasallam, da tuna manzon rahama dai ma annabi salati da ambaton manzon rahama, sai zuciya ta samu natsuwa. Idan kana ta addini kaga irin jarabobin da kake haɗuwa da shi, sai ka tuna manzon rahama, irin jarabobin da ya haɗu da shi, da kuma irin matsayinsa da Allah, hankurin da ya irin alherin da hankuri ya kasance gare shi, da kuma karantar da al'umma da ya yi su kasance masu hankuri, sai ka samu natsuwa, ko ba haka ba? Ka gani? To shine wasu ce da ambaton Allah zuciya ke samun natsuwa, sai suna nan ambaton manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Wallahu ta'ala alam. Kenan za mu dakta abba lokaci ya ko insha Allah sai karatu na sama na gobe insha Allah na ta'limul muta'allim. Darasi nawa zan tashi? Darasi na biyu ko? Sai mu tashi kuma alfasalu thani, fasali na fi. Ya Allah, bayan ka muke Allah, ka san bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Duk musulmi da a cikin halin kaka nake, Allah ka mu na doki, Allah ka mu na doki, Allah ka mu na doki. Ya Allah, bayan ka masu bar addu'i ta bakunan mu, Allah ka san su, ka san bukatocin su. Mu da su Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Ya Allah, duk masu nufata wannan ƙasar tamu da sharri da bala'i, in ma shirwa ne Allah ka shirya da su, in ba shirwa Allah ka haɗa sharrin su gare su ya Allah. Ya Allah, wannan azumi da attahe, Allah ka kai rayukan mu cikin wata na Ramadana muna cikin aminci da imani, muna cikin ƙoshin lafiya, kuma Allah karɓi ayyukan mu a cikin wata na Ramadana, haka ma cikin wata wanda ba na Ramadana ba. Allah karɓi rayukan muna musulmi, Allah ka yarda da mu, Allah ka yarda da mu, Allah ka shirya da mu da zuriyar mu, Allah ka shirya da mu da zuriyar mu. Marasa lafiya gida ko asibiti ko daji, Allah ka ba su lafiya. Mu da adda lafiya, Allah ƙara muna ya kasance jari na bauta gare ka. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Sai gobe ta'alimi insha Allah.